Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fadila ta yi bacci sosai sai bayan sallar la'asar ta farka. Imran baya ɗakin. Miƙewa ce tana miƙa da hamma. Ta zuro kafar ta sauka da kan gadon ta fito falo. Mama Azumi ta wuce tun ɗazu, Inna ce kawai a falon tana yankan alayyahun miya. Da murmushi a fuskar ta ta kalli Fadila. Har kin tashi? Da fatan jikin ya warware. Da sauƙi Inna, bari na watsa ruwa don jikina ba daɗi, ta ce a kunyace. Maza ki yi ki zo ki ci abinci. Da ta amsa ta wuce ɗaki. Tana shiga ta faɗa wanka ta sosai da ruwa mai zafi. Bayan ta kammala ta fito ta shirya cikin doguwar rigar shadda maroon colour. Ta sha aiki da bakin zare da milik. Sallah ta gabatar ta ɗauki wayarta tana shirin fita kiran Imran ya shigo. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta kara a kunne. Kin tashi lafiya a cikin? Da sauƙi. Masha Allah, in kin gama abin da kike yi ki fito, ina jiran ki a bakin gate, za ki raka ni wani guri. Jim ta yi kafin ta washe amsa. Ni fa ba inda zan je, ka je kawai. Me? Ya ce da ƙarfi sai ta kashe wayar tana turo baki. Daga aure sai kuma ka wanne mu takura mun, to babu inda za ni. Ta ce a ranta. Ta fito falo ta da Ami zaune. Inna tana kicin. Fadila, ya jikin? Kuma lafiya ban ganki da shirin fita ba? Imran ya kira ni ya ce za ki raka shi wani guri. Cewar Ammi ta kafe ta da ido. Wallahi Ammi, ni bana jin fitar ne. To maza ki tashi ki tafi. Yanzu Imran yana matsayin miji a gare ki, don haka je ki ɗauko mayafi ki zo ki wuce kafin na ɓata miki rai. Haba Hajiya, tunda ta ce ba za ta je ba sai a rabu da ita ya tafiyarsa. Bai zama dole ba sai da ita. Ai ya san ba ta da lafiya, kar ku takura mata, cewar Inna da ke fitowa daga kicin. Inna aiko dole ta tafi tunda ba ƙara mata ciwo zai yi ba. Na tabbatar ba jimawa za su yi ba, yanzu za su dawo. Za ki wuce ki ɗauko mayafin koko sai na saɓa miki? Fadila ta wuce ɗaki tana cike da jin haushi. Ni fa wannan auren ba dole ba ne da za a nemi takura mu a kansa, ta ce a ranta cike da ɓacin rai. A haka ta fito sanye da milik ɗin hijabi, ba ɗan kwali a kanta, ta yi min sallama ta fita cike da maganganu a ranta, wanda ta ɗauki aniyar amayar masa da shi yanzu. Ta samu motar a wajen gate, yana ciki a hakimce yana zaman jiranta. Ta buɗe gefen kusa da shi ta zauna, ko sallama ba ta yi mishi ba. Bai kalle ta ba ya magana cikin tsare gida. Fita ki shigo da sallama. Ta juyo ta kalle shi da niyyar yi mishi tsiwa, yadda ta ga rashin wasa a tare da shi ya sa nan take ta ji shakkarsa. Jiki a sanye ta fita ta dawo ta zauna da sallama ta rufe. Ya amsa fuska sake kamar ba shi ne ya ɗaure ba. Ya tada mota suka yi gaba. Sun yi jungun-jungun kamar masu ciwon baki. Fadila ta kwantar da kanta jikin kujerar ta lumshe ido kamar mai bacci. Zuciyarta ce kawai ke mata tafarfasa da haushi. A lokaci guda Imran ya sauya mata kamar ba shi ba. Kwarjininsa ya hana ta yin motsi mai ƙarfi. Duk sai ta ji ta a takure. Wasu ne ya tare sa a hanya, a hankali yake tuƙi. Ya sauke gilas ɗin motar don ya shaƙi iskar da ke busawa. Garin ya haɗe da hadiri sai iska mai sanyi yake badawa. Abban su Arif ya fito daga wajen hotel zuwa bakin hanya, ya tsaya wurin wani mai saida kayan itatuwa yana siye. Daidai tsayawar motar su Imran gaban mai lemo a kan titi. Abba ya miƙa mai lemo kuɗi, kamar an ce ya kalli hanya sai ya arba da abin da ya kusa sanya ƙirjinsa fitowa waje saboda wani irin bugu da ya masa. Ta gefe yake kallon Imran, bai ga fuskarsa duka ba amma ya hango tsatsar kamar su. Jikinsa ya ɗauki rawa, mai lemon yana miƙa masa canji amma ina, hankalinsa yana kan Imran. Yana son ya tabbatar da mai kama da shi ne kuwa. Ya yunƙura da nufin zuwa kan hanya daidai lokacin da Imran suka samu hanya ya figi motar a guje. Abba ya ƙaraso kan titin da sauri yana bin bayan motar da kallo cike da damuwa. Wannan ko Imran ne, ya tambaya a ransa. Ƙila ko shi ne ya girma. Me ya hana ni kiran sunansa ne? Kuma in dai shi ne ai zai amsa min. Kai ko dai yaron yaya Murtala ne. Haka ya ta zancen zuci. Canjin da bai amsa ba kenan wurin mai lemon ya ɗauki siyayyarsa ya nufi hotel ɗin jikinsa a sanyaye. Imran sun isa wani gidan shaƙatawa bayan ya yi fakin.
Ya je gefen Fadila ya buɗe mata ƙofa. Dan tana kwance ba ta da niyyar fitowa. Hannunta ya kama ya ɗago ta da sauri ta buɗe ido ta ɗora a kan nasa. Abin da ta gani a ciki shine ya kashe mata jiki. Ta tuno da waccan ranar. Nan take ta duburburce ta sunkuyar da kai ƙasa ta fito. Imran ya rufe motar ya kamo hannunta ya saƙala nashi a nata. Suka shiga ciki. Shawarma ya siya musu da drink suka wuce cikin wasu fulawoyi da aka ƙawata wurin kamar garden. Wuri ne da sai manyan mutane suke halarta. Babu cikowar mutane kuma kowa yana abin da ya kawo shi. Suka tsaya a tsakiyar wata fulawa da ta rumfa, kamshi ke tashi mai sanyi da daɗi. Ya zaunar da ita kan kujera, ya kawo wata kujera kusa da ita ya zauna yana kallon ta. Ita kuma tana sunkuye da kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Duk ta takure, zuciyarta sai bugawa take da sauri da sauri. Ya fito da shawarma ya miƙa mata ta amsa ta soma ci saboda dama tana jin yunwa. Shi ma ya soma cin tata tare da korawa da drink. Minti 30 ya ɗauke su haka ba wanda ya yi wani magana. Sai da suka kammala ya ciro chewing zai ci, Fadila ta amshe ta sanya a baki ta soma ci. Da ido ya bi ta yana murmushi. Kin san zaki ci shine ba za ki raba mana ba tunda guda ɗaya gare ni ma na samu. Ta yi guntun murmushi ta kawar da kai gefe tana cin cikin kwanciyar hankali. Zaɓinta ne cin cingam ya yi mata daɗi har wani limshe ido take yi. A sannan ne ya soma magana. Sweet Fadi, ki yi haƙuri akan takura ki da na yi. Dan na san dole ya sa kika fito. Haka nan na ji ina son mu fito da matata. Ta ɗago kai ta kalle shi. Yes, matata nake nufi, Fadila haske na. Turo baki tai tana kilmkil da ido alamun sanyi masa rashin kunya. Ni ka kai ni gida, sanyi nake ji, kan ruwa ya jiƙa ni. Da mijin kike tare, don haka da abin da zai same ki muna tare. Bai rufe baki ba ruwa ya soma sauka kamar da bakin ƙwarya. Duk da suna cikin rufin fulawa bai hana saukar ruwan a kansu ba. Da sauri Fadila ta miƙe tana kakkaɓe hijab ɗinta da hannu. Ya Imran, ka ga abin da nake gudu ko? Dan Allah mu je mota kar mu jiƙe. Bata ƙarasa magana ba ya kamo hijab ɗinta ta faɗo jikinsa ya rungume ta. Ba za mu tafi ba sai ruwan ya tsaya. Dan ba jiƙewa za mu yi sosai ba. Ya ce mata a cikin kunne yana raɗa mata tare da kashe mata ido. Fadila ta runtse idonta tana jin wani irin yanayi yana ratsa jikinta. Imran ya ɗago fuskarta. Malama, ba ni cingam ɗina, dama ara miki ne. Da kin tsotse zaƙin kuma ai sai ki bani abina. Hannu ta kai za ta turo masa ya kama hannun. Ya ce abu bani zaki kenan, so ki yanci yawun bakinki? Waro ido ta yi tana kallon sa, tana ganin yadda yake zuba mata rashin kunya kamar ba Imran ɗin da ta sani ba. Ita ta ma rasa me za ta ce masa. Kunya ce sa ta sunkuyar da kanta ta tukuikuye kanta da hijab a ƙirjinsa. Murmushi yayi. A hankali ruwan ya tsagaita sai yayyafi. Ya riƙo hannunta ya kwantar da kanta a kafaɗarta haka. Ya kai ta mota ya buɗe ya zaunar da ita. Kana ya koma wurin ya ɗauko wayoyinsu ya dawo mota ya shiga. Ya same ta ta kwantar da kanta a seat. Ta rufe fuskarta da hijabi kamar mai bacci. Murmushi ya tayar da motar suka wuce gida. Ana ta kira-kiran sallar magariba. Ko da suka isa gida ta ɗago ta buɗe fuskarta da nufin buɗe motar ta fita, amma ta ji ta a rufe. Ta juyo da nufin yi masa magana sai ta ga fuskarsa gab da tata. Da sauri ta ja da baya tana rintsa ido. Imran ya jawo ta ya ƙara riƙe ta. Ya ɗauko fuskarta ya ce kalli cikin idona mu yi minti 5 a haka. Kasa ɗagowa ta yi haka yake ta kallon ta har kusan minti 5 ɗin. Ya sake ta tare da miƙa mata wayarta a hannu. Ya cire motar daga lock ɗin da ya sa. Ta buɗe da sauri ta fita kamar za ta yi sama. Shi kuma ya bi ta da dariya har tana jiyo sautinsa. Shi ma fita ya yi a motar ya nufi ɗakinsu. Ya wanka kana ya fito ya nufi masallaci. Zuciyarsa cike da farin ciki mara misaltuwa. A ranar bacci ɓarawo ne ya sace Imran da Fadila. Imran farin ciki da begen matarsa ya hana shi bacci. Yanzu ne ya tabbatar da zaɓin zuciyarsa har ya san menene so tare da shauƙi. Domin a baya Farida ita ce ta so shi, ta tilasta shi har ya ji yana son ta, ya zauna da ita. Amma Fadila kuwa zaɓin zuciyarsa ce wanda ya ji santa a dukkan gaɓoɓin jikinsa. Lalle Fadila ke ce zaɓin zuciyata. A kanki na san ɗanɗanon so ya yake. Insha Allahu zan je da ke Garɗin abin da nake ji a zuciyata. Gidanmu sai ya zama filin masoya da farin ciki tare da tsantsar ƙauna. Ya furta a ransa tare da rintse ido yana tunowa da yanayinsu na ɗazu. Ɓangaren Fadila ko mamaki take da baƙon lamarin da take ji game da Imran. Shi ne yake ta ɗawainiya da ita har ta kasa bacci. Ba ta taɓa sanin me ya so ba, amma a yau ta soma tabbatarwa da ya yake. Ba ta san me yanda masoya suke ji ba, dai ta ji labari, amma a yau ta tabbatar. Ganin abin take kamar a fim irin na Turawa. A yau ta tabbatar da Imran lalle masoyinta ne, kuma ita ma tana son shi. Tunda take a duniyarta bata san me hakan yake nufi ba a soyayya, saboda aljani Kabila ya yi mata da baibayi, ya toshe duk wata kafa da tunaninta da zai kai ga sanin shin ita mace ce. Sai yau ɗin nan ta tabbatar da cewa ita mace ce. Lalle yau ta gane yadda soyayya take. A haka tana tunani barkatai har bacci ya yi awon gaba da ita. Abban Arif ne zaune ya rabka uban tagumi. Ga waya akan center table ya ƙure ta da ido yana jiran kira daga gidan TV. Tun jiya yake tsumayen kiransa har zuwa wayewar gari, amma shiru. Azra ce ta zo ta ɗora kanta bisa cinyarsa. Abba, ka ce yana kama da kai mutumin jiya, to me yasa baka yi mishi magana ba? Kila ma fa ɗan uwanmu ne. Ta ce tana mai shirin kuka domin ta shiga damuwa sosai ga yadda ta ga damuwar da abbansu yake ciki. Azra, hakan yana nuna min insha Allahu za mu samu nasara. In dai akwai mai kama da ni a garin nan, lallai ina kyautata zaton na kusa haɗuwa da dangina. Mu ci gaba da addu'a, kin ji? Insha Allahu. Abul kai ta ce tana ɗago kanta dan ta ga yadda fuskarsa take, sai ta ga yana murmushi dan ya ji daɗin sunan da ta kira shi da shi. Arif na daga gefensa yana aikin kallon a tasoshin tibin ƙasar Najeriya ba irin nasu ba. Ummi kuwa tana bisa gado tana sharɓar baccinta hankali kwance. Addu'a ta kwana tana akan Allah ya sa Abba ya gamu da danginsa sai su koma Algeria su ci gaba da rayuwa. Da misalin ƙarfe 10 na safe abban su Fadila yana zaune a falonsa saboda yau yana hutu, baya fita ranar Sunday. Kallon TV yake tashar News Channel, sai ya ga sun gama wani program ɗinsu ya sauya zuwa wata tashar. Nan take aka sanya maimacin shirin sanarwar jiya na abban su Azra, ana nuno hoton fuska Abba. Gaban Alhaji Umar ya buga dan ya hango tsatsar masa da Imran, kuma shine ya fi ɗaukar hankalinsa, ya soma sauraron bayaninsa. Ya zaro ido waje yana ambaton sunan Allah. Da sauri ya fito babban falon ya shiga kwala Imran kira. Ya samu su Ammi zaune suna kallon tashar Indiya. Ya ɗauki remote ya sauya tashar zuwa Karama TV. Sai dai kash, sun riga sun ɗauke shirin sun ci gaba da gabatar da labarai. Sun sami Ammi duk sun bi shi da kallo. Imran ya fito ya zauna yana jira a sanar da shi abin da ke faruwa. Ina da take ɗaki ta fito da sauri don jin dalilin da ya sa Abba ke kwala masa kira haka. Fadila dama duk suna zaune da Abdul. Abba ya koma ya zauna zaman kujera kusa da Ammi. Duk suna zaune suna jiran me zai ce. Volume ɗin TV ya ƙara ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Ku nutsu ku kalli TV, akwai abin da nake so ku tabbatar da shi ko kila za su ƙara nunowa. Alhaji, lafiya kuwa na ganka duk a hargitse?" Ammi bata rufe baki ba, bai dakatar da ita. "Ba na son hayaniya, na fi son ku nutsu kawai." Dukansu zuciyarsu ta tsinke akan ganin sauyawar Abba. Tunaninsu ko wani abu ne ya samu shagunansu ake nuna a TV ko kuma wani abun na hargitsi. Babu halin su tambaye tunda ya hana su yin magana. Haka suka kafe TV da kallo suna jiran ganin abin da ya firgita Abba. Nan take aka sanya tallar Omo, daga nan aka sanya tallar Makilin. Daga bisani sai aka ƙara sanarwar su Abban Azra. Hoton fuskarsa ya fito tangas a jikin TV. Inna da Ibrahim suka miƙe a zabure. Su Fadila duk suka waro ido waje suna buɗe kunne don sauraron abin da ake faɗa. Na Alhaji Sa'id ya ƙara sanarwa kamar yadda ya yi a gidan talabijin ɗin. Wani irin ihu Abdul da Fadila suka saki, Abba ya daka musu tsawa. Nan take suka shiga natsuwarsu. Fadila, Abba, Abdul suka ɗauki lambar wayar da aka ce a tuntuɓa. Inna kuwa kuka take wiwi ta ce, "Wallahi shi ne. Sa'id ne, Imran mahaifinka ne, ashe bai mutu ba yana raye." Imran shi ma kuka yake sosai, jikinsa har tsuma yake. Abu ya shiga ɗakinsa da sauri ya ɗauko makullin motarsa ya fito yana tambayar Fadila.
Wayar tana shiga kuwa? Ta shiga ba a ɗauka ba. To duk ku tashi mu je gidan TV ɗin, zama bai gan mu ba. Abba ya ce ya yi hanyar fita. Imran na biye da shi a baya. Su Ammi duk suka ɗauko mayafi suka fito. Imran ne ke jan motar, Abba na kusa da shi. Inna Ammi suna baya. Fadila da Abdul suna motar ta. Abdul ke tuƙa su a hanya. Abba ya kira Daddy. Alhaji, duk abin da kake yi ka aje ka fito yanzu zuwa gidan ƙarama TV. Mu ma muna bisa hanya zuwa, ka taho yanzu mu haɗu a can. Alhaji, lafiya kuwa? Lafiya ƙalau, wani babban al'amari ne na farin ciki da ya same mu. Kai dai mu haɗu kawai. Sai ya kashe wayar. Daddy ya sauke ajiyar zuciya, ya miƙe da sauri ya ɗauki key ɗin mota ya fito falo. Mummy tana ganin ta ce, Alhaji, ina za ka? Ga breakfast ɗinka an gama. Ajiye mun, zan dawo yanzu. Ya sa kai ya fito ya shiga mota, mai gadi ya buɗe masa ya fita da sauri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.